Haka shine yayi. Muna so mu dinga yin abu ne saboda haka shine daidai a lissafinmu. Kuma ba ma so mutane su tilasta mu, muna so mu cije mu tilasci daga mutane akan yin abin da muke ganin ba daidai ba ne. Kun gane ne? An matsa mana sosai akan mu yi tafsir din daga wurare daban-daban. Wani ya bugo ya ce ba a samu damar yin tafsir ba, kuma wannan shekara ce ba a yi ba dai, ba a samu damar yi ba, ba a yi ba dai. Kun gane bambancin? Na ce ba a yi tafsir ba ne, ba wai ba a samu damar yi ba ne, ba a yi ba ne. Kuna ji na? Ba ma son matsi, ba ma son tirsasawa har dole sai mun yi abin da yake ba mu ganin shine daidai. In an iya gamsar da mu ba matsala daga ma'luma da bayanai kaza kaza. Kuna ji na? Ba za mu yi saboda shine yayi ba, za mu yi saboda shine daidai. Ai uslubin tafsir ɗin da muka dinga yi ma an taɓa mu shawara akan cewa mu canza, cewa me yasa ba za yaushe za mu sauke? Wai da wannan hanyar da ake bi wace yaushe za a sauke tafsirin? Wani daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe ya sauke Alkur'ani. To mu yaushe za mu sauke? Muka ce ku bari dai. Ba a ganewa, muka ce ba komi, za a gane. Kun lura? Muna so mu yi daidai. Sannan muna so mu nuna wa mutane akan cewa yin tafsir ta wannan hanya din wadda aka saba da ita a cikin watan Ramadan, shi ɗin ba rukuni ba ne daga cikin rukunan azumin watan Ramadan. Kun gane na sosai? Me nake nufi? Me nake nufi?
Eh, malam, abin da kake nufi,
Wato ba kamar Arafa ba ne a hajji. Me nake nufi?
yin tafsir Ramadan, yin tafsir a cikin Ramadan baya cikin abin da sai ka yi shi sannan Ramadan ɗin ya karɓu.
Zai inganta, zai karɓo. Baya daga cikin sharuɗan karɓar azuminka da sauran ayyukanka. Mutane su gane wannan su sa shi a cikin ƙwaƙwalansu, ba rukuni ba ne daga cikin rukunan me?
Wata Ramadan.
Yawa azumin watan Ramadan. In ya yiwu, ya yiwu. In wani abu zarf ya zo ya hana, shi kenan zarf ya hana. Sannan kuma ayoyin Alkur'ani muna cin karo da su, muna yin ta'arruzi ya zuwa gare su a dukkan shekara ga baki ɗaya, a cikin jawabanmu da karatuttukanmu da muhadarorinmu da tattaunawanmu da muke da mutane da sauransu da sauransu. Amma na watan Ramadan shi tarkizi ne, saboda a wannan watan aka saukar da shi Alkur'ani din. To sannan kuma ai karanta shi ma ƙira'atan yana daga cikin ba da hakkin shi a cikin watan, ba sai wai dole sai ka zo ka yi tafsir ba. Haka ne? Sai ka ta karanta ka sauke. Sannan ina so mutane su fahimta akan cewa ba mu da wasu mutane waɗanda suke murɗa mu daga wasu wurare, waɗanda akan wannan asasin dole ya zama mun yi saboda mu gamsar da su. Kun gane wannan abin sosai? Ina zamanin zuwa yanzu ya kamata a ce kila wani ko ba a gaya mashi wannan ba yanzu ya lura ka ce a waɗannan mutanen fa da kansu suke yin abubuwansu, ba wani ne yake sa su ko ya ce kaza ko ya hana su, ba su tsoron kowa. Ka gane ni malam? Malam, ka gane ni? Sakkwata ne ko Sokoto?
Duka biyun daidai ne? Ok, lugogi ne, lahajoji ne? 'Yan cikin birni ne suke faɗin yaya, 'yan wa suke faɗin yaya? Ok, ku 'yan birni ku kuke cewa Sakkwato. Sokoto. Sod ne ko sin? Tambayoyin sun yawa.
To amma wannan 'yan ƙauyen sun fi su iya faɗi.
'Yan ƙauyen sun, ok, masu cewa Sokoto ɗin? 'Yan kewaye. Kun gane ne? Muna ganin abin da ya kamata ne mu, abin da ya dace da mu a nan wurin. Daidai yadda muka karanta, za mu iya kuskure, ba mu ba masu mai ba ne. To a kan wannan asasin abin da muka fahimta din sai mu ɗauki mataki. Ba mu da wani wanda muke jin tsoron shi. Kun gane ne? Muna yin abin da muka ga daidai ne. Sannan banda haka muna ƙoƙarin kiyaye yanayoyi da lafiyan waɗanda muke tare da su. Muna ganin su a matsayin mas'uliya a kanmu. Muna ganin kuma kaman ya hau kanmu mu shiryatar da su a duniya da a lahira. Mu nuna musu abin da yake muna ganin shine daidai. Kada mu yi abin da muka ga mutane suna yi, a zo a cunkusa. Kun san Iraniyawa? Iraniyawa lokacin hutunsu na shekarar ɗabi'a, amma ta hijiriya, suna cewa hijiriya shamsiyya. Suna da kalanda ta hijira ta wata, suna kuma da kalanda ta hijira ta rana. Ita wannan ta rana ɗin tunda tana bin rana ne ta fi dacewa da ɗabi'a, amma dai musulma ce ita ma saboda ta hijira ce. Kun gane ni? To lokacin da shekarar ta zo ta zagayo, kamar wata 2 da suka wuce, gwamnati ta yi ta gaya musu akan cewa kada ku yi tafiye-tafiye, kada ku cakuɗa da juna, kada ku yi wane ne wane ne. Me suka yi? Suka bijire, suka yi tafiye-tafiye, suka shiga layukan sayan kaji, suka yi wane ne wane ne. Bairaniya kenan. Sun sayi kaji ba iyaka. To amma sayan kaji ɗin me ya ja musu? Sai suka shiga zagaye na huɗu na COVID. Suna cikin zagaye na huɗu yanzu. Kuma yanzu a cikin zagaye na huɗun an ce ku rufe shaguna, ku rufe baza, ku je ku yi kaza, suka ce ina. In gwamnati ta isa ta zo ta ɗauki, ta tilasta ko ta sa kowa a gidan shi ta rufe shi da ki daga waje. Za ku yi haka? To Indiyawa ma kun san abin da wannan abin da ina gaya muku gaskiya ne. Na ba ku misalin Iraniyawa, to Indiyawa ma abin da suka yi kenan. Sai suka je suka fada cikin rafi. Dubun dubata. Suka shiga rafi suna ibada. To da suka fito da rafi, daga rafi, sai suka fito da me? Da sabon variant, ba COVID, sabon variant na me? Na COVID. Shine a cikin kwana 2 wannan variant ɗin zai iya kashe musu fiye da adadin waɗanda suka mutu a wata 6. Yanzu ya kuma musu ɗanye. Na? Ban ji ba. Suna karya gumaka saboda kogi suka shiga ko kogin da gunkin ba su taimake su ba. To muna so ne ya zama mun yi abin da muke ganin zai kare waɗanda muke tare da su. Ko sun gane ko ba su gane ba. Ko al'umma, ko akwai tasirin al'umma akan wanda muke tare da su ɗin ko babu. Aikinmu kenan dama. Man nasaba nafsahu linnasi imaman falyabda bi ta'dibi nafsihi. Duk wanda ya naɗa kanshi jagora ga mutane, To ya fara da horar da kanshi. Za ku riƙe wannan ka'idar? Ku riƙe. Ba ta da sauƙi, amma ku riƙe ta. Man nasaba nafsahu linnasi imaman falyabda bi ta'dibi nafsihi. Kuna bi na yi? To wa'innan abubuwan su suka sanya ya zama bara dama ya fi bayyana ai. Su suka sanya bara, dan baran ma ai kusan a cikin April din aka yi Ramadan. Duka duka kawai kana iya shirya kamar kwana 11 ko 12 ne. Kullum yana dawowa baya ne kamar kwana 10, kwana 11, kwana kusan haka, kwana 12. Kunga? Zai yiwu shekara mai zuwa wurin farkon April sai ku ga an yi Ramadan. Kun gane abin da nake nufi? Ku riƙe wannan tarihin daga yau. Ba na kalli sama ba ne, ba na yi kaza ba, amma zai wahala ya zama ba haka ba ne. In lokacin ya zo za mu muku, za mu bibiye shi da dukkan da tafi abin da nake faɗi yanzu off the top of my head. To bara ya fi bayyana, saboda haka mutane ba su damu sosai ba. Sun damu tabbas, tunda sun gama faro musu bayani akan wane ne Adam. Ko? Cewa idan Allah Ta'ala ya ce Adam a cikin Alkur'ani, me yake nufi? Yana nufin Adam Abul Bashar ne? Ko yana nufin Adam Abul Anbiya? Ko yana nufin Adam Alhaqiqal Muhammadiyya? To mutane sun so mu ci gaba da wannan a 2019 kenan. To kawai sai bayan kamar wata 8 sai COVID ta zo. Sai ya zama 2020 ba mu yi ba, sannan kuma ziyarar Zaria ba mu yi ba ko? To wannan shekarar ana ganin cewa abubuwa sun lafa. Kowa yana tunanin cewa to za mu yi ko ba za mu yi ba, amma dai wasu suna jin nauyin tambaya ko tsoron tambaya. Wani in ya maka waya sai ya fara wayo. Ko za a yi dai wannan shekarar ko ba za a yi ba, kaza kaza, wato yana ɗora ka, yana so ya ji ka, za ka ga wai shi ya ɗauka ce ya fi ka wayo. Yana so ya ji, shine bugun ciki ko da Hausa, ya ji ko ya za a yi. To har dai lokacin ya zo, aka jira, aka jira, ba a gani ba. To shi ma duk saboda wanda da gaske ne wannan lokacin ya fi sauƙi akan to, amma lokacin da mutum dama yake ajiye guard ɗin shi, yake dropping guard ɗin shi, lokacin da mutum ke sassautawa yana ganin cewa yanzu komi ya wuce, ya ajiye matakan shi na ihtiyat. To a lokacin ne dama irin wayannan abubuwan ai suke faruwa ko? Kuma yawancin irin wayannan abubuwan, ya jama'a ku gane, ai ko da a ce ma COVID ɗin ta tafi, ya kamata duk da haka dai a ɗan raka ta, a sarara, a ɗan raka. Ba wai a ciki ana ta kusa tafiya sai a dawo da komai. Ko ta tafin, me ya kamata a yi? A zauna a ce ta tafi kuwa? A fara tambayar juna tukunna. Kun lura? Shi yasa magani ma idan ana baka, ko da magani ne ba vaccine ba, ai ana baka ya wuce. Yawancin mutane abin da ke faruwa kenan, musamman antibiotics, idan aka ba mutum aka ce to ka sha wannan kwana 5, sai ya sha kwana 2 da rabi, sai ya ji shi yaya, ya ji shi haka irin ya ɗan warke, ya ɗan samu sauƙi, sai ya yaya? Ce ka yi da gama maganin ka ko? Sai a no, ai na warke. To lokacin da daurar ta zagayo, Lokacin da ciwon zai sake dawowa, sai ya zama yanzu yana buƙatan kwana 10 ne. In ya ci sa'a ya rayu kenan. To kuma kowa addini ma ai an nuna mana haka cewa kamar mu ce wanke hannu gwiwa ko? Sai aka ce ka yi me? Ka wuce da me min babil muqaddima, kuma ka tabbatar da, saboda ka tabbatar da cewa me shi wannan wucewan da kake baya ciki. Amma meye shi taka ana so ne ka a tabbatar dan ka tsaya da dukkan ilmiya akan inda aka ce maka shi ne kaza. Akwai yiwuwa ya zama cewa ka yi ƙasa da haka ko babu yiwuwa? To amma idan ka wuce, me yake, me ka tabbata a kai? Cewa ka yi, kuma ba ku lura ba. So ko da a ce COVID ta tafi, ba za ka ɗan bata wata ɗaya ba? Malam Sa'ad, za ka bata wata 6? Kai na zaman nan kai ba za ka iya bata wata 6 ba. Za ka iya? Kila za ka bata kwana 6. Ko? Kwana 6 kawai? Na'am? Fiye da kwana 7? Fiye da kwana 6. Ko da a ce ina muku da raha da raha ne saboda ku gane abin da nake nufi, kun lura yi. Ko da a ce ba COVID, to ya kamata ya zama mutane su ɗan raka. A Turai yanzu da yawa ana relaxing, ana sassauta matakai. Da an sassauta, ina kake tsintar mutane? Gidajen giya, beach, rawa, kaza. Subhanallah. Dabbobi ko ƙasa da dabbobi. Yanzu ba duk tsoro suke ji fa, suna tsoron za su mutu. Saboda dama su suna son rayuwa sosai. Kun lura? Suna ganin suna cikin takura sosan gasken gaske. Kuma suna son rayuwa. Gaba ɗaya ma rayuwarsu kawai jikinsu ne. Ado, kun lura? Kaza da sauransu. Shafe-shafe. Ado. Ruhinsu shine wa? Shine jikinsu. To saboda haka duk abin da zai barazana ga rayuwarsu, ga jikinsu, ba su san, suna tsoron shi. Saboda haka yanzu da ƙarfi da yaji sun takura kansu saboda COVID. To da ana relaxing, wurin farko da za ka ga sun fara zuwa suna tsalle, sai ka ji an ce wai an buɗe bar. Gaba ɗaya dama abin da ya dame shi daga COVID shine me? Bai je bar ba, bai je night clubs ba, bai je beach ba, bai je kaza kaza da sauransu da sauransu ba. Sannan kuma su hukumomi da sauransu ga baki ɗayansu nan, wani abin da yake damun su sosai shine tattalin arzikinsu. Tattalin arziki ya durƙushe sosai a America da Turai ga baki ɗaya. To saboda haka sukan so su sassauta. To sun fara sassautawan, amma WHO tana musu gargaɗi akan cewa ku yi hankali. Kun gane abin da nake nufi ai? To balle nan wurin wanda tattalin arzikin namu dama ga shi ga kamar shi, ga shi ga yanda yake. Kun gane ni? Wannan a taƙaice kenan dangane da me yasa 'yan Zaria ya zama bara ba mu bari kuka zo ba. Sannan kuma wannan shekarar mun ɗan sassauta, kun tilasta mu. Duk da yake ba mu son tirsasawa da takurawa,